الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, ga ci gaban darasinmu a wannan maraice na ranar Talata wanda muke yin darasi a tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna ƙarshe-ƙarshen Suratu Taha, mun kwana aya ta 110, za mu tashi da 11. Mai yiwa tafiyar ta tafi da mu har ya zuwa ta 115, ya zan mun yi ayoyi guda biyar daidai. Aya ta 111 ita ce wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. In an ga gurin to shine inda za mu tashi. Shafi na 319 daga ƙasa, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. An ga gurin? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. To aya ta 115 kenan, gabar da na ce mana za mu kwana, kuma ruwayar da aka ji ita ce ruwayar Hafs, ga Warsh a matsayin ruwaya ta biyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Ruwaya ta biyu kenan. In mun lura, wa'anatil wujuh, wannan ainun ne, lil hayyi ha'un, alqayyum maddul arid lisukun, wa qad qalqala sughra akan dal, khaba ana tafkhimin wannan madda, khaba ba khaba ba za a ce khaba. Man hamala zulma, zulma da va'un, wa man ya'mal nun cikin ya da gunna idgham, min as-salihati idgham ash-shamsiyya, wa huwa mu'min. Ruwaya ta biyu muka ce mumin, wa huwa mu'minun fala ikhfa'i, fala yakhafu irin wancan na farko na khaba, fala yakhafu zulman wala idgham da gunna, hadma hadma da maddul iwad. Wa kadhalika anzalnahu, an ikhfa'i, anzalnahu ma'ana ɗaurin ɓoye kenan, qur'ana qur'anan izhar, arabiyyan wa idgham, wa sarrafna fihi minal, wannan lamun qamariya ne, minal wa'idi la'allahum yattaquna aw yuhdithu lahum dhikra. Dhikra a ɗauri kafin kam, sannan ra'un maddul iwad da tafkhim. Fata'ala Allahu, nan duka ruwayoyin biyu haka suke. Fata'ala Allahu malikul haqq, in ka tsaya akwai kalkala kubra akan qaf. Wala ta'jal ainun, wala ta'jal da lamul fi'li hukuncin shi izhar. Bil qur'ani min qabl, min qabl ana ɗaurin ɓoye akan nun, sannan kuma a fakhama ɗaurin saboda ƙofin harafi ne na fakhamawa, ma'ana a kaurara a kambama. Min qabli, qabli ba'un na da kalkala sugura. An yuqda, an yuqda nun cikin ya, yuqda ilayka wahyu. Warshe ya karanta da taqlil, yuqda ilayka wahyu. Wa qurra, nan ana shigar da lamun cikin ra, ana ce mai lamun fi'ili, in ra'un ta zo gaban shi hukuncin shi da ghami, haka nan lamun, in kuma sauran haruffa 26 suka zo gaban shi hukuncin shi izhar. Qur rabbi zidni, zidni dal ana mai qalqala sughra, ilma maddul iwad. Wala qad qalqala sughra kan dal, ahidna na ila, wannan maddul jaizul munfasil ce, ila a, wannan kuma wata jaizul munfasil ce. Warshi yana da badal akan adama min qabl, mun yi bayanin su a baya. Fanasiya walam najid lahu az, az da zai, azma, azma, ain zai, haka suke kamar yadda muka ji. Allahu ta'ala alam. Akwai tambaya?
Allah.
Na'am.
Wajen ahid shi ma akwai kalkala a wurin ne?
Dalin ba?
Na'am.
Haka yake.
Da najid shi ma akwai?
Na'am. Akwai.
Masha Allah.
Duk dal mai ɗauri akwai.
Akwai wata tambayar? Babu. To alhamdulillah, sai mu tai zuwa ga abinda ya shafi tafsir. Bismillahir Rahmanir Rahim. A siyakin wannan ayoyi, kamar yadda muka saurara a darasin baya, Allah ta'ala yana bayanin abin da ya shafi ahwalu yawmal qiyama, firgice-firgicen da ke ɗauke da tashin ƙiyama, ko firgice-firgicen da tashin ƙiyama take ɗauke da shi. Tun daga farkon ƙara ƙissa Annabi Musa tare da Fir'auna da Sahara, ya kawo ta'aqibi cewa wanda ya kau da kai ga ƙur'anin nan da ya zo da wannan ambato zai fama da kayan nauyi ranar ƙiyama, ba za a fidda shi ba, ya samu kaya mafiya muni. Ƙiyama kuwa rana ce da za a yi busa cikin ƙaho, za a tada masu laifi idanunsu firfice zuru-zuru. Sukan yi magana ƙasa-ƙasa a tsakankaninsu suna cewa ba ku daɗe a duniya ba face 10. Allah ya ce mu muka san abin da suke faɗa, domin makamantansu a tunani su cewa ma suka yi zamansu a duniya yini guda ne. Allah sai ya ce mushirikan Laraba sun zo suna tambayan ma'aiki a kan ranan nan ya za a yi da duwatsu. Sai Allah ya ce za a niƙe su niƙewa, a sheƙe su su bi ƙura. Allah sai ya bar su falale, ba ka ganin tudu ko gangara. A ran nan ne za ka ga mutane suna karkata zuwa ga inda mai kiran Allah yake kiransu. Muryoyi za su yi tsit don sauraron Ubangiji mai rahama. Babu abin da za ka ji sai sawun tafiya, ƙaran ƙafafu na tafiya kan falalen ƙasa ba tare da takalmi ba. A ran nan ne Allah ya ce ceto ba zai amfani ma wanda yake sa ran za a cece shi ba, sai wanda Allah ya mai rahama ya ba da izini kuma ya yarda da zancensa na imani. Sai ya rufe da cewa Allah ya san abin da ke gaba gabayi. Malamai suka ce abin da zai biyo bayan ƙiyama da abin da ke baya ga bayi, abin da suka baro na duniya, kuma babu abin da bayi suka sani game da Allah. To anan ne muka kwana. Sabon darasin ya ce wa anatil wujuhu, sai huskoki su zamanto sun natsu. Anatil wujuh kalima ce wadda aka yi amfani da ita a matsayin yadda mai laifi yakan sunkuyar da kansa, yadda bayi a gaban Ubangijinsu sukan sunkuyar da kai. To haka Allah ya ce su huskokin bayinsa a ranar nan anat alwuju, dukkan huskoki sun sunkuya. Ma'ana kamar yadda ba mai iya ɗago kai ya ce ni ne wane, to haka dukkansu suka yi natsuwa suka sunkuya lilhayyil qayyumu, ga Ubangiji rayayye wanda rayuwarsa ba ta buƙatar rayuwar wani don ta tabbata, kuma tsayayye wanda tsayuwarsa bai jingina da kowa ba. Kalmomin hayyu alqayyum malamai sun dinga nanata su ne ismullahi al'azam. Shi ya sanya addu'ar ma'aiki yakan yawaita ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghith. Hayyu qayyumu sun zo tare, rayuwa kuma mai tsayuwa da kansa. Kun ga duk rayuwarmu da kuka gani jingina muke da wasu bayi 'yan uwanmu. Za ka iya iske cewa rayuwarka ba za ta yi ba sai an haɗa da ta wani.
Shi yasa aka ce da za a ce a baka abin da ya shafi muƙaddara garin Abuja, a ce duk komai nata naka ne, ba kwaba, ba bari, ba kakkai, ba kakka taɓa, ba kakka shiga, ba kakkai, komai an baka. Amma a yaya mutane kakaf, ka zan kai ɗaya ke cikin faɗin garin Abuja. Yau da gobe sai ka kai ga cewa ba za ka iya ba, lalle a nemi inda mutane suke ‘yan uwanka, ko daji ne, a kai ka a raba ka da wannan garin. Dan me? Dan ɗan adam ba kowa ba ne ba idan ya zan shi kaɗai. Rayuwar ba ta yi sai ya jingina da wasu. Shi yasa Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'dhin lahuddimat. Ba dan mutane Allah ya sanya ba sukan hidimta masashi, to da ƙasa duniya ba ta rayu ba a rayu. Shi yasa za ka ga lebura ya fito neman aiki saboda rashin kwabo, kai kuma ka fito neman lebura saboda ya ma aiki. Yana murna ya samu aiki, kana murna ka samu mai aiki. A haka rayuwar take tafiya. Shi yana murna, kai kana murna. Don me? Domin ba ka iya yi sai da shi, baya iya yi sai da kai. To wannan shi ne ya sanya rayuwa tamu na ƙasashiya ce, amma ta Allah kammalalliya ce. Mu ke jingina da wani dan mu rayu, shi kuwa Allah alhayyu ne kuma alƙayyumu. Ya tsayu da kansa, kuma rayuwarsa rayuwa ce ba irin tamu ba. Kun ga rayuwarmu, Allah ya ce ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. An yi wani lokaci da ba mu, ba a san da mu ba, ba a ambace mu ba. Shine za a ce yaro yana tambayan mahaifiyar shi, sadda kike budurwa mama, ni ina nike? Sai a ce to kai baka zamanto akwai ka ba. To duk ɗan adam ya gitta da wannan marhala na bai zan akwai shi ba. Sannan wata rana za ta yi nan da shekara 100, duk mu da ke zamna nan, in ma dai an rage kaɗan ne za su ragu shekara 100 nan gaba. Na'am? A ni da wai na ce 100. To kaga kenan idan an fahimci haka, za ka ga mu rayuwanmu farko dai akwai lokacin da ba ta, bayan samuwarta kuma akwai lokacin da za ta ƙare, amma rayuwar Allah Tabaraka wa ta'ala ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Shi yasa farkon Suratul Hadidi, bayan ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim, sai ya ce lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Ma'ana Allah shine al-zahir, shine al-batin, kuma al-awwal, farkon da babu farko kafinta, sannan akhir, ƙarshen da babu wata ƙarshe da za a iya ce mata bayanta. Saboda haka Allah shine ke da alhayyu, rayuwa wadda take bata da farko kuma ba ranar da za ta ƙare. Sannan alƙayyumu, tsayayyen da tsayuwar shi ba ta buƙatar tsayuwar wani don ya tsayu, tsayayyen da ya tsayu da kanshi kuma ba don buƙata yana, hatta da yake cewa mu yi ibada, ba don ibada mu bana ƙarar shi da komai. Mu ne ya ce ya ibadi innama hiya amalukum uhsiha lakum thumma uwaffiyakum iyaha wa man wajada khairan falyahmadillah. Ya ku bayi, ayyukan nan naku ba ma maku komai illa ƙididdige su mu tattara maku, sannan ranar ƙiyama mun riƙe mu kawo maku kayanku yadda kuka yi su. Wanda ya samu alkhairi ya gode ma Allah, wanda ya samu akasin haka kai ya zargi kowa sai kanshi. Nan gurin ya ce anatil wujuhu lil hayyil qayyum, kawuna sun sunkuya, sun rusuna, kamar a ce sun sauka gaba ga Ubangiji wanda yake rayayye. Ai zallat wa khada'at, ta ƙanƙanta kuma ta natsu, kama ya'nu bi wajhihil asir, kamar yadda wanda aka kama ribataccen yaƙi Yake sunkuyar da kai. Kalma alhayyu qayyumu ana nufin Allahu jalla jalalu shine ke da wannan siffa. Ƙiyama in ta yi, babu mai muƙamin da ke tuna muƙaminsa, babu wata alaƙa dangantaka da ke zamnawa tare da bawa ya gane cewa wannan wane ne. Shi ya sanya ya zamanto kowa zai rusuna gaba ga Allah. Wa qad khaba, Allah ya ce haƙiƙa ya taɓe, ya yi asara. Kamar ka ce wai waye nan ake magana ya Allah? Ya ce man hamala zulma, wanda ya yayi zalunci ya gangara lahira. A ce a irin wannan yanayin sai a ce a nemo wane ya ci kayan mutane, a nemo wane yana da haƙoƙi a wuyansa. Allah da kanshi ya ce ya taɓe wannan mutum. Shi yasa ya ce wa qad khaba man hamala zulma, wanda ya gangara ƙiyama ɗauke da kayan zalunci, ko da zalunci mafi girma shine shirka, dan Allah ya ce inna shirka la zulmun azim. Wa iyadu billah, a taɓewa Allah ya siffanta azzalimai a waccan rana. To daga nan sai ya ce wa mai ya'mal min salihati, amma wanda ya ayyuka nagari. Wa mai ya'mal min salihati, amma wanda ya aikata daga cikin ayyuka nagari, wanda ya aikata aiki irin wannan nagari, wa huwa mu'min, alhali yana mumini. A wannan za ku ga galibi a babubbuka na fiƙihu, malaman fiƙihu kan ce sharaɗi ne na ingantuwar sallah ya zanto wanda yake da sallan nan musulmi ne. Sharaɗin ingantuwar azumi ya zan wanda ke azumin nan musulmi ne. Sharaɗin ingantuwar ibada ya zan wanda ya yi ta musulmi ne. Shi yasa nan aka ce wa huwa mu'min, da sharaɗin ya zamanto ya yi aiki na gari alhali shi yana da imani. Kenan in babu imani, aiki nagari bai da fa'ida. An lissafa aiki nagari, amma sai aka kawo da sharaɗin ya zama mumini. Alhal annahu mu'minun billah, ya yi aikin nan alhali yana mai imani da Allah, da rukunan imani wanda su ne imani da Allah da mala'iku da littattafai da manzanni da ranar ƙiyama da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. To matuƙar mutum ya kasance ya yi imani kamar yadda imanin ya kama, sannan ya yi aiki na ƙwarai, to Allah sai ya masa albushir, ya ce fala ya khafu zulman, kada ya tsoraci tauyewa game da ladashi ko wani aiki da ya yi. Kun ga irin wannan aya tana maka albishir ba abin da za ka yi ko misalin ƙwayar zarra ne da zai ɓace. Fala ya khafu zulman, kada ya tsoraci zalunci, ai bi ziyadati fi sayyi'atihi, ma'ana ya ga za a masa arin gizo a kan laifin da bai ba. Allah ya ce kada mutum ya tunanin haka. Ko kuma ya yi wani alkhairi Allah ya ɓoye bai bayyana shi ba, kada mutum ya tunanin haka. Ku kyautata ma Allah zato game da ayyukan alkhairi. Misali da za ka ga mutum ya ce zai yi aikin alkhairi, amma ya yi kawai daga shi sai ku, ba a kira taron taro ba yadda duniya za ta san ya yi. Kamar yana so ya kafa ma Allah shaidu ne cewa kada Allah ya hana shi ladan aikin da ya yi alhali in ya yi shi inda ba wanda ya sani. Allah ya ce a'a, babu buƙatar yin riya. Inda ya yi aiki na ƙwarai yana mumini, to fala ya khafu zulman, kada ya tsoraci zalunta shi, wai Allah ya tauye mashi wani abu. Dan zalunci zai iya ɗaukar ma'ana biyu a hisabi, ko dai ka ga laifin da ba kai ba amma a ringizo a ce kai kai. Allah ya ce to kaka tsoraci sa ran samun haka. Na biyu, kaka tsoraci tauyewar abin da kai ka zo baka gan shi ba. Ina ka za ka ce a'a, amma ƙwange an tauye maka abin. To mun ji aya ta ce mai ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa mai ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Abinda duk mutum yayi na alkhairi ko ƙwayar zarra ne, haka wanda yayi na sharri ko ƙwayar zarra ne, duka zai gansu, musamman na sharri in bai tuba ba.
Fala ya khafu zulman wala hadma. Wannan hadma shine ɓangare na biyu. Zulman ziyada na laifi, hadman na ƙasan lada. Ai bi naqsin min hasanatihi, ba za a tauye ladan ayyukansa ba ko yawan ayyukan. Wa hiya adalatullahi ta'ala, wannan yana bayyana adalcin Allah ta'ala wanda za ta bayyana a ranar hisabi da sakamako, ta yadda Allah ba zai tauye ba daga cikin alkhairanka ka rasa gani, ko kuma amma arin gizon laifin da ba kai ba a ce kai kai. Shi yasa Allah ya ce Allah ta ziru waziratu wizra ukhra, wata rai ba za ta ɗauki kayan wata rai ba, ba za a ringiza ma wani ba abin da bai da alaƙa da shi. To in mun kalli wannan aya ƙarara ta nuna mana abin da ya shafi adalcin Allah ta'ala, wanda kowa in dai mumini ne zai yarda da cewa wannan al'amari haka yake. Allah ba zai zalunci kowa ba, wala yazlimu rabbuka ahada. Allah Ubangiji ba zai zalunci koda da ƙwayar zarra ba ma mutum abin da ya yi. Don haka in dai ka yi alkhairi, to albishirinka, Allah ya ce kakka tsorata da abin da za ka samu na sakamako. To sai Allah ya ce wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyya. Kamar yadda wannan bayani aka ji shi dalla-dalla, yana ɗauke da abin da ya shafi kashedi da gargaɗi, bushara da jan hankali. An yi haka ne, Allah ya ce arabiyan a ƙur'ani, kasancewar shi balarabe. Wannan ƙur'anan arabiyan Allah ya nanata a wurare da dama a ƙur'ani. Don me? Domin kasancewa ƙur'anin nan ba bahaushe ba ne, ƙur'anin nan ba bature ba ne, ƙur'anin nan balarabe ne. Kuma wannan yana daga cikin falalan larabci, ta yadda Allah ya zaɓi larabci a cikin duk harsunan duniya. Bai zaɓi kowane harshe ba sai ya zaɓi larabci ya saukar da shi ƙur'anin a ciki, wanda kuma ƙur'anin maganar Allah ce. A wannan larabci yana da wannan falalar ta musamman. Haka za ka ji hadisan ma'aiki alaihi salam dukkansu da larabci suka yi zuwa maka. Haka za ka ji ka ta juma'a da larabci take zuwa maka ko da ana fassarawa. Hakanan za ka ji larabcin nan shine asalin harshe na ibada. Allahu akbar larabci ne, sami Allahu liman hamidahu larabci ne, rabbana walakal hamdu larabci ne, subhana rabbiyal azim larabci ne, subhana rabbiyal a'la larabci ne, attahiyyatu lillahi larabci ne. Duk abin da kake a cikin sallah larabci ne. Allah sai ya ce to ƙur'anin ma mun saukar da shi ƙur'anan arabiyya. Wannan hal ne kalma arabiyyan wanda yake nuna ba ajame ba ne. Arabiyyan dole halin karanta shi ka zama kai ma arabiyyan. Kun ga yanzu idan mutum zai turanci, akan so ya turancin Queen English, wanda za a ce da irin na sarauniyar Ingila yana yi, haƙƙaya shi na gane yana yi, haƙƙoshin shi na gane yana yi, yana yi hadda hanci, ya yi kama da su sosai. To haka ya kamata in ka zo harkar larabci ka yi kamar larabawan asali na can, shi ne zai baka daidai. Kun ga kuskure ne a samu mutum na karanta ƙur'ani kamar bahaushe na cikin can wani yanki a cikin ƙasa Hausa. Haruffan kana yin su irin yadda Hausawa ke magana. In wani ya ji sai ya ce magana Hausa kake kawai don bai gane mai kake faɗa. A'a, Allah ya ce ƙur'anan arabiyyan, balarabe ne. Saboda haka dole ya zamanto ɗabi'unka, siffarka, ƙoƙarin kamantawarka a wajen haruffa da kiyaye mafitarsu da kiyaye al'amuransu duka kabi a kasancewar shi balarabe. Da wannan ne za ka kauce ma yawan kurakurai. Cewa ƙur'anan arabiyyan, dole ka furta ainun da ainun, kakka furta shi da alif. Dole ne ka furta tha'un da tha'un, kakka furta ta da sinu.
Dole ka furta zalun a zalun, kakka furta shi a zayun. Dole swadin a swadin, kakka furta shi a sinun. Wannan shine arabiyan. Ka yi yadda in Balarabe ya ji zai gane fassarar me ake faɗa, ba ya saurare ka ba ka kakkarya haruffan gaba ɗaya. A magana ka ce Allah gafuru rahim ne, ai dai duk yadda aka caccaɓa dai zai amsa. Amma me Allah ya ce? Inna anzalnahu qur'anan arabiyya. Nan kuma ya ce wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan. Wannan lafazin arabiyyan ya nuna duk abin da ke cikin Ƙur'ani. Ko wani zai ce maka wannan lafazin asalin shi an ciro shi ne daga yaren Farisawa, ko wannan lafazin asalin shi an ciro shi ne da yaren Ibraniyanci, to dai shigowar shi Ƙur'ani ya canza shi ya zama Larabci. Kuma Ƙur'ani shine asalin littafi da ke yiwuwa a ce ya riƙe Larabci daga ya tarwatse. Idan yau ka je ƙasar Saudiyya ka ji Balarabe yana cewa ya Muhammad awullak, kakka ce Larabci yake, domin Ƙur'ani ba haka yake ba. Duk yadda suka birkita Larabci, Ƙur'ani sai in ya goyi bayan abin da suka ce sannan ya zama Larabci. Duk abin da Ƙur'ani bai goyi baya ba bai zama Larabci, don Ƙur'anin da kanshi Allah ya ce ƙur'anan arabiyyan. Saboda haka Alƙur'ani shine asalin inda za ka kai larabcinka a ce ya yi daidai ko a ce bai yi daidai ba. Shi ya sanya akwai wasu haruffa ko wasu kalmomi da za a ce maka cikin wannan kalma akwai harafi ziyada, ko kuma a ƙa'idar Larabci ba haka ya kamata a ce ba. Amma tun da Ƙur'ani ya zo, baka da yadda ka iya. Ƙur'ani shine ƙarshen balaga a fasahan kalami. Saboda haka naka tunanin shine abin gyara mahuska, amma ba na Ƙur'ani ba. Misali, inna ta nema harafin gabanta wasali sama. Idan tasniya ce sai ya zamanto ya'un ta wakilci wannan wasali sama. Amma sai ga Ƙur'ani ya zo da in mukhaffafa min thaqila a cikin wannan sura a farkonta inda ake maganar Annabi Musa da Haruna, sai Ƙur'ani ya ce in hadhani la sahirani, in hadhani la sahirani. Suka ce in mukhaffafa ce min thaqila, saboda haka la ta'amalu amala inna a nan, domin da ka ce inna hadhani to sai ka tuhumi Ƙur'ani ya zo da inna kuma ya kawo hadhani a matsayin marfu'ani, bainama kamata ya zo da su mansub, ya ce inna hadhaini, amma ya zo in hadhani. Irin wannan da dama a cikin Alƙur'ani, ka same shi a naka tunanin kamar ya saba ma ka'ida na hawiyya, amma Ƙur'ani shine asali. To nan gurin sai yake cewa wa sarrafna fihi min alwa'idi. Ya zo da Larabci don su Larabawan kafin kowa su fahimce shi. Wato wani abu da ke cikin sirrin Larabci, duk yadda ake yi mana translation da transliteration da wani tarjama, wallahi wanda ya san Larabci ya san kawai dai a dai ɗanɗanɗana maka ne, amma na ainihin ciki bai yi kallon na waje ba. Kuma abin da ake fassara maka, ana fassara maka ne based on abin da ya shafi shi mai tarjama maka, fahimta shi da harsunan biyu, fahimta shi da asalin Larabci da kuma fahimta shi da Hausar da zai ciro Larabcin zuwa gare shi. Amma duk da haka kalma ɗaya za ka ga ya kawo kalma 10 ta kasa fassara asalin yadda Larabcin yake. Zai ta ma kwatance ne da misali da kamanni da, amma da za ka san asalin ma'anan kalimar Larabcin, to da sai ka ji cewa kawai dai ana ɗan tattaɓa gefe ne don a ce an samu abin da ake tunani. Shi ya sanya babu mai fahimtar Ƙur'ani kamar mai jin Larabci, babu mai fahimtar saƙon Musulunci kamar wanda yake gane me ake faɗa. Shi yasa ake cewa ka so Larabci, domin Ƙur'ani harshe ne na Allah da ya saukar a cikinsa a matsayin Larabci. Amma wannan fa Bai inganta magana da ake cewa a aljanna larabci za a yi ba, don kowa ya san wanda ya aikin ƙwarai zai shiga aljanna, kuma a aljanna gardi za a sha, babu hantara, babu tashin hankali. So akan wannan sai ka iya cewa wasu suna cewa a aljanna ma harshen larabci za a idan ƙur'ani ya hakaito cewa tahiyyatuhum fiha salam, wanda an san salam larabci ne, cewa gaisuwar 'yan aljanna a aljanna salam. Haka kuma wa akhiri da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin, duk rufe wasu a cikin wani komi nasu shine su ce alhamdulillahi rabbil alamin, wanda kuma kowa ya san wannan lafuza ne na me? Na larabci. Shi ya sanya wasu suke cewa a aljanna magana 'yan aljanna da larabci za. To wanda bai san bahim ba da larabci ya kenan? Zai ta nursery ne ya koyo, ko ya za a yi mashi? Ko za a ba shi shekara guda ta share fage don ya iya larabcin kana ya shigo? Kaga duk wannan a yanayin yadda adalcin Allah yake, in kai aiki na ƙwarai ka cancanci samun abin da ke zalla jin daɗi, babu hantara, babu takura ko kaɗan. So da wannan ne wasu maluma suka ce maganan da ta zo cewa za a yi larabci a aljanna mai rauni ce matuƙa, madogararta ba kowa ya gamsu da ita ba. Amma dai cewa ƙur'ani yaren larabci ke cikinsa, wannan ƙur'anin ne ya faɗa. Cewa hadisai dukkansu larabawa ne, wannan fili yake, baya buƙatan kai komo. Amma magana 'yan aljanna a aljanna gaibi ce, sai Allah ya tashe mu mu ga da me za a yi. To nan sai Allah ya ce wa sarrafna fihi, sannan muka nawa'a at-tasrif ay at-tanwi' wa tafannun. Ma'ana a cikin Alƙur'ani Allah ya nawa'a al'amurra masu yawa. A ciki akwai wa'adun wa wa'idun. Ma'ana sarrafna fihi min alwa'idi, mun sarrafa, mun kawo da dama daga cikin nau'ukan kashedi da narko. Ai bayyana fihi min anwa'il wa'idi, mun bayyana nau'ukan kashedi. Wa karrarna, muka dinga maimaitawa, fununal azabi, da fannonin azaba tun na duniya da na lahira. Me yasa da Allah ya haka? La'allahum yattaquna. Ko mutane in wannan bata tsorata ka ba, wannan ta tsorata ka. Allah na ta ta azaba kala kala. Kun ga a baya mun ji an bayyana ɗaukar mutumin da ya isa lahira a matsayin bijirarre ma ƙur'ani zai isa da kaya na nauyi, wannan azaba ce. Sannan aka bayyana irin yanayin yadda bayi za su shiga a yayin tashin ƙiyamar ga wanda bai zamanto ya yi ma Allah aiki na ƙwarai ba. Duka wannan tanwi'i ne domin la'allahum yattaquna, ko mutanen ka sun ɗan samu su razana. Wai Allah yana wannan bayanin ne gare mu don mu razana. Kuma wasu ji suke yi kamar cewa haba, a yi a gama, su fa ko a jikinsu, su ko a abin da za a ce ma wai jelar rigarsu. Ma'ana kwata-kwata wannan abin da ake faɗa bai ratsa su ba, kuma bai isa ya ratsa su ba, don su sun kangare, sun bushe, sun ƙeƙashi. Allah ya ce la'allahum yattaquna, kila ko sun tsoraci ma kana sababan fi ihlakil umami sabiqa, abin da ya jawo aka halakar da al'ummomi da suka gabata, wanda sun tsoraci shirka kenan, sun tsoraci ƙaryata manzanni kenan, sun tsoraci saɓan Allah da nau'ukansa. Kun ga Allah ya ce mana ga yadda aka yi da jama'ar Annabi Lutu yayin da suka rungumi luwatsi. Ya kamata yanzu mu da aka ba tarihin yadda Allah ya darkake su, a samu cikin al'umma annabi a yau akwai masu luwatsi. Allah ya ce ya fi ba mu labarin jama'ar Annabi Lutu ne don mu a yanzu zamaninmu ka a samu masu wannan aiki. Haka za ka ga abin da ya shafi batun ƙaryatawa, abin da ya faru da Annabi Saleh. Jama'arsa suka ce Lallai in gaskiya ne ya zo musu da aya, ya kuma ce ga taguwan nan da suka roƙa ta fito. Amma fa kazzabuhu fa aqaruha, suka ƙaryata Annabi Salih, suka kuma kashe taguwar. Ma'ana duk abin da Allah zai iya yayi sun yi ga suna. Don haka fadam dama alaihim, Allah ya darkake su gaba ɗaya bizan bihim, sababin zunubinsu. To mu ma in muka yi zunubi, to sai mu ga matsaloli tun daga rayuwar duniya. Allah sai ya ce sarrafna fihi min alwa'idi la'allahum yattaquna aw yuhdithu lahum dhikra. Ko sun yi taƙawa, ko sun tsorata, ko kuma a samu tunasantantuwa, su wa'azantu, fayatubuna, su tuba daga ayyukan laifi, daga ƙaryata manzanni, daga shirka. To wannan in mun lura, ayan farko kenan da ta biyo da wadda ta biyo bayanta. To daga nan sai Allah ya ce a wancan tsallaken shafin, fata'ala Allahul malikul haqq. Allah ta'ala yana bayyana kalmar ta'ala daga uluwi ne. Allah ya ɗaukaka, ya ɗaukaka nesa da abin da ake ce maƙasƙanci da wasu bayi ke liƙawa gare shi. Ɗaukakan nan ya tsabtatu daga su, kuma ya fi ƙarfinsu, kuma ya yi nesa da su. Don haka aka ce ta'ala. In ka ji ta'ala, shine wanda ya ɗaukaka ɗaukaka da ta wuce a kai inda wannan ɗaukaka take. To ta'ala Allahu, Allah Maɗaukakin sarki, malikul haqqu, mai milkin gaskiya, ta'ala ya ɗaukaka, uluwihi an sa'iri khalqihi, ya yi nesa daga sauran halittunsa. Ana cewa girman Allah akan girman ɗan adam, ko kuma matsayin kalamin Allah akan kalamin ɗan adam, kamar girman Allah ne da sauran bayinsa. Don haka Allah ya ɗaukaka, ya nisanta daga naƙasa, kuma milkin shi gare su baya da misali, haka tasarrufinsu duka a hannunsa yake. Don haka shi ne wanda ko kana so ko baka so ka masa biyayya, ko da son karɓuwarka ko kuma baka so ka yi da dole. Don haka ya tsabtatu daga rataya mai ko a jingina mai abokin tarayya ko ɗa ko kuma duk wani na ƙasa da masu jingina ƙarya ma Allah suke jinginawa. Shi yasa ya ce fata'ala Allahul malikul haqq. To shikenan, sai mu zo zuwa ga ƙidashin aya. Allah ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Kada kai gaggawa da ƙur'ani kafin a gama kammala maka wahayinsa. Wannan gaba ta aya ta sauka ne ma ma'aiki alaihi salam a farkon wahayi, lokacin da mala'ika Jibrilu na karantar da annabin rahama farkon wahayi, yana ta ƙoƙarin bi kada ya manta. Kamar an karanto ne ana cewa ka riƙe, to sai yake tunanin idan aka ce sai ya bari an kai ƙarshen aya, mai yiwa ya manta farkon maganas. Don haka sai yana biyowa. Sai Allah ya ce masa wala ta'ajal bil qur'ani, kada kai gaggawa da ƙur'ani, min qabli an yuqda ilayka wahyuhu, gabanin a kammala maka wahayinsa. Ma'ana so ake ka saurara tsaf har a kai ga zuwa ƙarshe, to sai kuma kai ka maimaito. Wannan ya daɗe a cikin wannan yanayi har Allah ya ce masa sanu uka falatansa. Allah ya ce ma ma'aiki za mu karantar da kai kuma mun maka tabbas ba za ka mance ba. Shi yasa ku yi haƙuri ‘yan uwa masu cewa wai ƙur'ani ba kammalalle ba ne, ko an manta wasu ayoyi ko Allah ya yi alkawarin doman, shine abinda za a ce security ma ƙur'ani, ta yadda ƙur'ani ya sabka complete ga ma'aiki alaihi salam, kuma annabi rahma ya yi shiftar shi duka, har haruffan shi bai ba komai ba.
Dan haka bai manta ba kuma bai bari wani abu ya kubce ba. Allah da ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu, yu'allimu ta'ala rasulahu kayfiyati talaqqi al qur'an. Allah ne ke karantar da manzansa hanyar da zai saurari Qur'ani ya riƙe. An Jibril alaihi salam, daga malaminsa mala'ika Jibril. Fa yurshiduhu ila annahu la yanbaghi an yasta'jila fi qira'ati al-ayati wala fi imla'iha. Cewa ma'aiki kada ya gaggawa, kada ya hanzari wajen karanta ayoyi ko kuma wajen shiftarsu ga sahabbai. Hakanan wajen hukunci, hatta ya faraga Jibrilu min qira'atiha, ya bari sai mala'ika Jibrilu ya gama kammala wahayi. Wannan ta'anni cikinta akwai salama, al'ajala cikinta akwai nadama. Ma'ana kada ya gaggawa sai ya gane muradin Allah, manufa da ayoyin da inda suka sa gaba gaba ɗaya an gama saukan masa da wahayi sannan ne. Wa tilba ilaihi ay yas'alahu mazida, daga nan sai Allah ya ce wa qur rabbi zidni ilma, ka ce Allah ka ƙara man ilimi. Malamai suka ce a duk wata ni'ima babu wadda Allah ya yi umarcin annabi da ya roƙi ƙarinta irin ilimi. Wa qur rabbi zidni ilma. Malamai suka ce wannan nunawa ne akan manufa da daraja da ɗaukakar ilimi, cewa kullum annabi ya roƙi Allah ƙarin ilimi. Wa hadha ulama'u ummatihi ahwaji ilaihi, ya ce to in annabi Allah ya ce mashi kullum ya nemi ƙarin ilimi, to malaman wannan al'umma su suka fi buƙatar roƙon Allah ƙarin ilimi. Wai ka ce na je PhD ko kuma na zama prof, dan haka yanzu ni ko tari ne shi ma tarin hujja ne, ko ban da hujja magana ta hujja ce, ni ma littafi ne. To kamata ya ba an raina ba, amma kullum ka nemi ƙari. Ba a gama ilimi, kullum ka nemi ƙari, ba ka cewa na san komai. Ba laifi a ce inda kake raye idan masu ƙarancin sani ne a rinka ganin ai kai ba abin da baka sani ba, amma kai kakka yadda cewa ba abin da baka sani ba. Kullum duk abin da muka sani in ma akwai shi ɗin, to za ka ji Allah na cewa ma utitum min ilmi illa qalila, abin da kuka sani na ilimi kaɗan ne, a kaɗan ɗin ma rabonku kaɗan ne. Don haka Allah ya ce ma ma'aiki ya nemi ƙarin ilimi, mu ma kuma ana buƙata haka. Falisti'jalu fil futiya, wajen gaggawa fatawa, wa fi isdaril hukum, ko saurin yanke hukunci, kathiran ma yukhti sahibuhuma, da dama mutum yakan yi kuskure. Kun ga ma'aiki aka ce masa kada ya gaggawa, to ina ga mu? Ya jira ya gama fahimtar komai, ya gama gamsuwa da komai, ya gama gane komai kafin ya cira. Kuma a daidai lokacin da mala'ika Jibrilu ne fa malamin. To mu kaga a yau muna da buƙatar irin wannan natsuwa game da abin da ya shafi matsalar ilimi. A gama tas wani abun kila kana son kai magana sai ka ji an kawo abin da kake son cewa. To daga nan shi kenan sai ya zamto gaggawa matsala ce, nadama ke cikinta, musamman da za a ce kana hukunci ta yadda za a ce ka ji ta bakin wannan kafin ka ji ta bakin wancan sai ka ce kawai kai ke da gaskiya, shi kuma bai da gaskiya. Su wannan gaggawa ne bisa isdarin hukunci. Haka fatawa, yana da kyau a bi a hankali a fahimci kakaf abinda mai fatawa yake tambaya kafin a ce za a masa fatawa. So duk wannan ayoyi sun karantar da mu ladabi. In muna ƙoƙarin ƙur'ani to mu bi shi cikin natsuwa. In muna fatan ƙaruwan ilimi mu roƙi Allah. Wa qur rabbi zidni ilma. Wa fihi ish'arun bi annahu da'iman fi haja ila al-mazid. A cikin wannan akwai nuna cewa kowa da'iman har abada yana buƙatar ƙarin sani. Walihadha fala yasta'jil walakin yatarayyas. Dan haka mutum ba a son ya gaggawa, sai dai ya bi a hankali. Wa yatamahhal Duk yadda kake jin aini na san komai kana fankama, sai an zo da abin da za ka ga ashe ni ba ma duka na sani ba, akwai abin da yanzu ma ne na ƙara sani. Kuma duk sadda ka ƙara sani, duk sadda ka ƙara gane abin da ya shafi raunin kanka da kuma buƙatar ƙarin sani. Wa qauluhu ta'ala wa laqad ahidna ila adama. Daga nan sai zancen Allah ta'ala da yake magana bayani akan Allah ya ce haƙiƙa mun ɗora ma Adama doka, shine ahidina, mun ɗauki hanzari ga Adam min qablu, kafin gabanin abin da ya zo a nan, fanasiya, amma sai Adam ya manta. Wannan lafazi uzuri ne na Allah cewa Adam ya manta, kuma mun san Annabi rahma a addu'a ƙarshen Suratul Baqara ya roƙi Allah al'ummarsa, rabbana la tu'akhidna in nasina, Allah kaka kama mu da laifi in mun yi mantuwa. Kuma Allah ya ce na yadda, na amsa, na gamsu. Sai kuma ma'aiki ya ce rufe an ummati alƙalama, rufe an ummati alƙalama, cewa an ɗauke ma al'ummata, rufe an ummati alkhata'a wan nisyana wa mastukrihu alai, an ɗauke ma al'ummata kuskure in sun yi ba zunubi, wan nisyana da mantuwa ba zunubi, wa mastukrihu alaihi da abin da aka takura aka matsa. Saboda haka ahidna ila adama min qablu fanasiya, mun ɗauki abin da ya shafi doka ga Adam, ita ce kada ya ci itaciya, fanasiya sai ya manta. Wannan mantuwa aka ce duk ɗan adam mai ita ne, babu wanda bai mantuwa. Mantuwan nan har ma an ce dalilin ce ma ɗan adam al'insanu linisiyani, dan mantuwarsa. Amma to me ya sanya a nan annabi Adam bai tsallake ba aka kama shi da laifin yayi ba daidai ba? Sai aka ce domin kuskuren manya to shi ne da abin da ba a damu da shi ba idan ƙanana suka yi. Kuma ya zamanto izina ga duk mai son komawa aljanna bisa kiyaye laifi. Allah ya ce walam najid lahu azma, ba mu samu Adam ba ya iya daurewa, ma'ana ba ya yi ba ne da gangan. Azama shine a ce da gangan da sani, kana ji kana gani ka yi shi. A'a, nasiya mantuwa ce. Shi yasa Allah ta'ala yake gaya ma manzanmu da mu sauran muminai duka cewa mun yi wasiya ma Adama kafin al'ummarka wadda muka umurce ta muka hane ta, amma annabi Adam sai ya zan yayi mantuwa, sai bai samu cika abin da aka ɗora mai wasiya a kai ba, cewa mun ce mashi kada ya biye ma Iblis, kada ya ci itaciya, duka sai ya manta ya bash wannan wasiya ba tare da ya bi ta ya kiyaye ba, kuma shaiɗan ya yaudare shi ya ci wannan itaciya. Walam najid lahu azma, ba mu samu Adam ya iya daurewa ba, bal da'ufa amamal igra, sai gashi ya yi rauni a gaba ga rudu, a gaba ga abin da aka ruɗe shi da shi. Wannan ruɗuwa duk ɗan adam yakan samu kanshi a rauni gaba ga saɓon Allah, sai ya yi da gaske zai iya kai labari. Kuma a Iblis yadda ya gano raunin ɗan adam sai ya zo ya zayyana ya ƙawata ma mutum saɓon Allah. Sai kaga akwai wanda zai ce ya tuba akan saɓo, amma da ya bar inda ya ji nasiha sai kaga ba zai iya daurewa ba. Wannan raunin shine walam najid lahu azma, ba mu same shi ya iya daurewa ba. Bal da'ufa, sai ya rauni amamal ighra, a gaba ga fisge irin na rai wanda yake zayyana maka abin da yake ba mai kyau ba. Falam yahfaz al-ahda, bai iya riƙe alkawari ba. Walam yasbir ala ta'a, bai iya haƙuri ba. Fa kaifa idan bi ghairi Adam, idan Adam a darajar shi da martabar shi da matsayin shi ya kasa Tsallake tarkon Iblis. To ina ga mu saura masu rauni? Adam Allah ya masa wahayi, Adam annabin Allah ne, Adam ya rayu lokacin da babu kayayyakin fasadi, amma duk da haka abin da ya faru ya faru. To mu kuma a yau ya za a ce mana? Don haka duk ɗan adam mai rauni ne, sai dai zai yi iyakar yinsa, ya zamanto in saɓo zai faru da shi to ba akan yana sai so ba, kuma da ya tuna ya yi nadama ya gaggawa tuba. Amma ka ce ni so nike in rayu kamar mala'ika, ba na saɓo, ba na kuskure, ba na yin ba daidai ba, to ba za ka iya ba, kuma ba ka isa ba. Kowa da ka gani ibna adama khata, mai kuskure ne. Amma kakai giving up, ka ce shikenan ni kam na ma sadakar wuta, dole mu shiga aljanna ba rabo. Wannan kuskure ne da tunani da mara kyau. Lallai ka gane cewa kowa na kuskure, kamala ga Allah kaɗai take, kariya daga zunubi ga annabawa take, amma wanda ba su ba mai rauni ne. Fa kaifa idan bi gairi Adam? Idan Adam ya zama haka, to ina ga su da ba mu da ba shi ba, min sa'iri zuriyatihi? Falidha yanbaghi alla tai'as. Dan haka ya kamata kada ka ɗebe ɗammani game da rahama Allah. Kuskuren mu shine da kayi kuskure ɗaya, kayi biyu, sai kaga to ni ta ina ma Allah zai min rahama? Kawai in sadaka kawai wuta ce kundin bala, duk mai abin ga sai ya faru. Saboda haka a dulmiya kawai a dinga ci gaba, saboda dai wuta dole a ƙonu. Wannan mummunan tunani ne. Idan har dan kuskure ɗaya ya faru da kai, Annabi Adam ba mu ƙara jin an ce ya ci wani itaciya ba ko ya ƙara wani kuskure baya ga wannan. Haka ya kamata ka daure. Eh, na yi wannan kuskuren, amma na yi alkawari ba zan ƙara wani ba. In kuma ma ya faru ne, to zan tuban ma Allah har in ji a raina na samu gafarar Ubangiji. Don haka yambagi Allah ta'sa wala tahzan ala adami imani qaumika bika wastijabatihim li da'watik. Yace to ma'aiki ka gane kenan kai ma kana mu'amala ne da ɗan adam. Tunda Adamu ga yadda labarin shi ya zo, to min babu aula sauran 'ya'yansa kakka bakin ciki akan kana ta'amuli da su, domin ba za su zamanto sama da Annabi Adam ba duk yadda suke yiwuwa su amsa na imani. Wannan aya ita ce muka kwana a kanta, kuma ta karantar da mu a tasliya. Me tasliya? Ƙarfafa gwiwa. Duk yadda laifukanka suke, Allah ya ce inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a. Allah na wanke mutum ya gafarta mashi zunubansa dukkansu, komin yawansu, komin kaurinsu, komin girmansu, komin faɗinsu. Saboda haka in zunubinka sun kai kumfar kogi, in ji Allah, in zunubinka sun kai yawan ƙwayoyin ƙasa, in zunubinka ya taɓo sama, in za ka gamu da Allah babu shirka, Allah na iya yafe ma. Kuma in ka nemi gafara Allah, Allah ya yi alkawarin canza maka su da alkhairi. Don haka batun ɗebe tsammani ko ɗebe sa ran gafara, a'a, ba na ɗan adam ba ne. Ka yi iyaka yi, kakka dai saba masa da ganganci, in kuma ya faru kakka jinkirta wajen tuba. Wannan shine ayan nan ta ba mu, da kuma cewa ɗan adam a gaba ga shaiɗan mai rauni ne. Wannan mai rauni shi yasa za ka yi ƙoƙarin kaffa kaffa da sharrinsa. Duk inda ka san tarkon shaiɗan ne, to kai nesa nesa. Misali, wani abokinka ya ce maka akwai mashaya, zo mu je ka ga yadda gayu ke cakewa. In sha Allahu ka je so ɗaya, ka je so biyu, ka je so uku, sai ka ga wai ni me suke ji ne cikin abin ga, ni ma ba ni in ɗan zuƙa. To daga nan sai ka ga kai ma ka shiga layi. Ko bari a ɗan ciji kwalban nan ko kofi ɗaya mutum ya kora ya ji wai wace duniya suke ganowa. To ƙarshe sai a neme ka a rasa. Duk wanda ka ji ya shiga cikin wannan harkoki, daga irin wannan tarko na shaiɗan ne. Yasa Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan. Ku diba yadda Annabi Adam ya ɗau matakai, amma da shaiɗan ya tashi farko ya mai rantsuwa, da ya zo mashi nasiha ne.
Na biyu ya nuna mashi, kai ai ma ni wadda zan nuna ma ba ma wadda Allah ya hana ka bace. Hal adulluka ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla. Za mu zo kan ayar a darasi mai zuwa, cewa in nuna maka wata itaciya ta dawwama da milkin da baya da tenuwa. Kuma shi ɗan adam kusan kullum kan naci sai ya dawwama, nan ne yake rasa dawwamar. Saboda haka da Adam ya yadda, bayan rantse-rantse da Iblis ya yi, har sai ya manta da cewa Iblis ɗin nan abokin gaba ne. To yau ma haka zai zo. Wani bawan Allah da ke cewa a nan National Hospital ana yawan kai musu cases na ƙazantar da ba ka son ka ji. Mai gida ne ya yi makanwan matar shi ciki, bayani ya bayyana, baya son a sani, ya kai ta a cire, kada labarin ya kai ko ina. Kun san daga ina ne ya faru? Annabin rahama yana cewa cikin ruwaya Imamu Tirmidhi, la ya wanna rajulun bimra'a fa inna thalithuhuma shaitan. Kada mutum ya keɓantu da mace ba muharramar shi ba, domin na ukun su shaiɗan ne. Wannan da aka gaya mawa ba fa ustazu cikin wannan, ba sheikh, ba dokta, ba mr, ba PhD, ba prof. Kun ji dai yadda abubuwa ke faruwa ga lakcarori ma na university. Duk kuma wannan magana ce. Kai, ɗazu-ɗazun nan nake karanta a Fikihu Sunna Nisa cewa ko limanci haramun ne malami daga shi sai mace ya ce zai mata limancin sallah a inda babu kowa sai su biyu. To a yau ya ake ciki? Shi yasa sai Allah ya kawo matakan kar ku sake ku baiwa shaidan dama. In ya same ta to baka kai labari. Da ya ce la yakhlu wannan rajulun bimra'a, an kawo abubuwa da dama ko Ƙur'ani zai karantar da ita. Yau ku diba yaranmu 'ya'ya mata, 'yan mata, yarinya 'yar shekara 18, 19 za ta zana WAEC, sai a kawo wani mai ɗan tsukakken ƙugu gaye a matsayin lesson teacher zai karantar da ita maths da English domin ta yi passing. A kuma ba su wani wuri keɓantacce a tafi a ba su. Annabi ya ce la ya wannan rajulun bimra'a. Ga ya sawo wani turare mai dukan hankali, ya shigo, ya samu guga, ya ɗaura ƙugu. Duk abin da zai iya biyowa baya ka ba shaidan dama ne, kuma gashi Annabi rahma ya hana. Alkhalwa dai zaka ga fasadin da take afkawa. Nana Aisha cewa ta dama Annabi ya ga abin da mata suke zuwa da shi daga baya, to ko masallaci ma da sai ya ce a hana su zuwa. To kaga yau ya muke ciki. Don haka dai wannan abu da Annabi Adam ya samu kanshi ya nuna maka babu wani mai ƙarfin da ya fi ƙarfin sharrin shaiɗan ko yaudarar shaiɗan. Saboda haka har ruƙiyya da ake cewa, akwai malamin da daga ruƙiyya aka tsinci yarinya da ciki. Wallahi sai barin Abuja yi, saboda abin kunya a ce mai shine wannan abin. Magana kuma fili take, kakka yadda ku keɓantun shine zaman lafiya. A yau za ku ji an ce ai an kai ta ne awon ciki, shi kuma likita ya kori kowa a matsayin shi kaɗai ne zai diba ta. Shi tunanin shi, imanin shi da jami'o'in da ya halarta ya kai shi ana da dama, sai ku ga an tsince su sun rubta. Me yasa? Saboda an bayyana maka ba mai iya daurewa game da ruɗin shaiɗan. In ya ruɗe ka ba za ka san ina kake ba, controlling ma za ka yi losing gaba ɗaya. Sai abin da ya faru ya faru, ka ji kana tattara kayanka a baggari, wani ya rataya kanshi, wani ya sha guba, duk gashi na yana faruwa. Don me? Domin shaiɗan ya riga ya rubuta mutum. Amma yayin da ake zuwa ana ce maka kakka zo kusa, kakka sake, sai ka ji haba, ni da na je university ina ne, wace gwagwarmaya ce ba mi ba, me ba mu gani ba. Ƙarshe sai ka rubuta kuma ka gane cewa oh, ka ga maganan nan da aka yi, Allah ya ce kakka sake ka bari ruɗin shaiɗan. Da farko zai fara kamar da wasa. Aka ce ka matsalin shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Kamar yadda shaiɗan yake zuwa ya samu ɗan adam, aka kawo kissa cewa mutum ne aka ce ga mace kai zina, ya ce ba zai ba. Ga giya ka sha, ya ce ba zai sha ba.
Ga ƙarya ka yi. Haka aka lissafa. Ƙarshe dai sai ya ga kamar yadda ake cewa bari kawai dai giya kawai ita tafi sauƙi. Don haka yana bin shaiɗan yana ɗanɗana giyan nan, zinar ta biyo baya, kuma kisan kai ya ƙaru duk a sama. Ƙarshe abin da dai aka ce ya yi sujuda ma gumki hakan zai tsiratar da shi, ya yi sujuda ma Iblis hakan zai tsiratar da shi daga kisa. Yana sujuda ya tabbatar da ya kafirta, yanzu kisan zai faru, ya tafi wuta kenan har abada. Sai ya ce to sai an jima na gama da kai, ku zo ku kashe shi. Shi ne ga inda ya binne ɗiyarku nan bayan ya yi zina da ita ya kashe. Shi da ya zo yana gaya mashi zan taimake ka, ba abin da zai faru, kawai yi wannan shi kenan, magana ta wuce. Sai da ya yi sannan kamar ana ba mu wannan kisoshi ne don mu gane sharrin shaidan. Kuma wani abu ba za ka iya ce ma Allah shaidan ba ne, don ƙur'ani cike yake da gaya maka waye shaidan, kakka sake, kakka sake. To kana zuwa za ka ce shaidan ne, Allah zai ce alam a ahadi ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan. Ashe ba a gaya maka ba ya kai dan adam kakka biye ma shaidan, innahu lakum aduwwun mubin, maƙiyinka ne kuma mai tsayayyar gaba. Sai ka zo ka ce a Allah shaidan ne. To duk bayanan nan ina ka kai su, me ya faru? Shi yasa wannan kissa ta Annabi Adam ta nuna mana tunda har Adam ya ce game da mas'ala Annabi Adam, Iblis ya ce ya yi wannan ne a matsayin gwaji, kuma duk wani ɗa ga Adam sai ya kai shi ya baro. To bai kamata mu amsa kiran Iblis ba, mai iya ƙoƙari kuma a yi ta addu'a Allah ya tsare mu. Na'am, akwai tambaya? Wannan shine dai, ko da akwai sauran darussa kamar misali kwaɗaitar da mu bisa neman ƙari a ilimi, kuma kullum mu kama hanyar makaranta. Babu yadda za a yi jahilci ya yi ma musulunci, kuma uzuri ba uzuri ba ne na hidindimu cewa neman abinci ake ma yara, ai ka san rayuwar nan in ba kai kazar kazar ba. Duk da haka yanzu ma ne ba mu da uzuri, domin hanyoyin yaɗuwar ilimi sun yawaita da yawan gaske. Kana kwance samu kake, kana tsaye samu kake, ka ji a kunna ka gani a ido, ko ta ina ga ilimi nan. To saboda haka yanzu mutum ya zamna a jahili, hakika ya fi kowane lokaci zama magana mai muni a wannan zamani. Saboda haka Allah ya ce ma annabi kada ya sanyin gwiwa wajen neman ƙarin ilimi da roƙon Allah ƙarin ilimi. Saboda haka mu ne min babi aula, duk lokacin da mutum yake raye to kuwa neman ilimi bai ƙare ba. Ba batun na daina ko na gaji, ko ba za ka je ba to aƙalla ka ɗaga waya kai tambaya ko fassara ka nema. Kullum ka ga ka ƙaru da koda kalma guda ce. Ilimi rayuwa ne, jahilci mutuwa ne. Haka kuma wajejen matsalar tarayyus, cewa da Allah ya kada annabi ya gaggawa. To za ku ga yau problem ɗinmu mafi yawanci yana ƙarewa ne akan gaggawa. Wasu haɗurra da za ka ga suna faruwa gaggawa ce. Wani al'amarin da mutum zai nadama gaggawa ce. Gaggawar hatta zama kamar ma kai ka ce baki ɗaya ita ce ɗabi'unmu, ita ce jinin jikinmu. Alhali Allah ya ce ma annabi rahama wala ta'ajal, kada kai gaggawa. To mu ne min babu aula kada mai gaggawa. Shi yasa masu larabci suke cewa fita'anni salama wa fil ajalatin nadama. Cikin bi a tsaf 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 a tsanake za ka samu isa gida safely, a natse kuma a kare. Amma cikin gaggawa, wani tuƙi wai da wasu masu kai shanu Lagos suke yi. Ku yi haƙuri, na yi tuƙi a hanyar Lagos, a nan na iya mota har ya zuwa kai kaya na tattasai zuwa Mile 12 a Lagos. To yadda su suke ana ba su kanta ne, hire purchase. Ana so a cikin wata 6 su haɗa kuɗinta. Za a ebi shanu, amma abin da ake so a kullum sai ta kara, kuma kullum sai ta kwana gida. A haka direbobin ba ɗaya ba ne, mai kaita daban, mai dawo da ita daban. 'Yan yankin Kebbi idan suka taho cewa suke wai kirarin tuƙin asibiti lahira ko Jega ko kafar katako.
Ma'ana dole a samu ɗayan huɗu, ko dai a ƙare a asibiti, ko a wuce lahira, ko a koma gida Jega, ko kuma da ƙafar katako za a isa. Shi ma dai duk an dai isa ɗin ne. To abin da ya shafi gaggawa, galibi inda take kai mutum kenan, ko dai nasaran a samu yadda ake so, wanda shine nadira, amma kuma za ka samu waɗancan abubuwa suna yawan afkuwa. Saboda haka ana buƙatar mu rinƙa bin abubuwan mu cikin tarayyuth, shine bi a hankali, step by step, babu a ce mutum ya ƙone kan ya tafasa. Wannan shine wala ta'ajal da Ƙur'ani ya faɗa ma ma'aiki. Sannan Allah ta'ala ya ɗaukaka ga bayinsa, shi yasa ya ce ta'ala Allahul malikul haqq. Sannan bayanin hikimar saukar Alƙur'ani da Larabci, kamar yadda muka ji bayanai dalla-dalla a mahimmancin shi kanshi harshen Larabcin. So dai wannan su ne wasu daga cikin darussan da ke cikin wannan ayoyi, da fatan Allah ta'ala ya amfane mu da abin da muka yi. Amin, amin. Tambaya ba sai an ƙaƙaro ba, in ba ta mai addu'a, lokaci yayi nisa ko. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.